أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم. Your Excellency, the Executive Governor of Sokoto State, Dr. Ahmed Aliyu FCNA. Your Excellency, the Deputy Governor, Engineer Idris Muhammad Gobir. Your Excellency, permit me to stand on the already established protocol. Your Excellency, I feel highly honored today to be here at this very important occasion. It is an occasion which marks the distribution of drugs and delivery kits for our teeming masses in the state. This laudable intention is to provide some support to our people. We believe healthcare delivery is one of the important aspects of human life. And it is based on that you felt you need to intervene, as you have done in several areas. You have done that in agriculture, you did that in education, you also did that in several other aspects. And today we are witnessing the symbolic distribution of the drugs as well as the mama kits. And as such, we believe this will certainly help to contribute significantly in addressing health issues. We believe delivery kits are usually done in the provision of services in our health facilities to support women who are in labor. And this will certainly contribute to the economic development of our state, because such a burden has been reduced and removed from the generality of the public. Your Excellency, we thank you for all these efforts and several other efforts. We believe this will continuously provide support and relief to our people. And again, we must continue to thank you and to pray to Almighty Allah to guide you in the provision of services as well as administration of the state. We are living witness and will continue to give you the necessary support and advice which will help our people. Your Excellency, on behalf of the ministry, the entire 23 LGAs, and the mass of the people where we belong, we thank you for all the effort you put. And again, we must continuously thank our father, my teacher, who has been instrumental to all this kind of development. And for those who have witnessed this occasion, I thank you, and I pray to Almighty Allah to guide you and to take you home safely. Thank you, Your Excellency.
Riritawa a lafiya abar alkintawa, rayuwa abar riritawa, lafiya abar alkintawa, sai da lafiya aka komai, in babu lafiya ka zama hoto.
Gaskiya ne, DJ, mun gode. Thank you, DJ. Well, we've just listened to the Sokoto State Commissioner of Ministry for Local Government and Chieftaincy Affairs, Alhaji Dadi Adare. Mai girma gwamnan jihar Sokoto, sauran manyan baki da suke wannan wuri, yau cikin ikon Allah mun haɗu wannan wuri ne a wani ƙoƙari da gwamnatin jihar Sokoto ke yi da ganin cewa an bunƙasa sha'anin kiwon lafiya a matakin karkara. Sanin kowa ne, tun kama shigowar wannan azumi, gwamnatin mai girma Dr. Ahmad Aliyu Sokoto na ta ƙoƙari domin ganin cewa an samar da tallafi na kuɗi da kayan abinci da sauran abubuwan buƙatun rayuwa domin ganin cewa al'umma wannan jiha sun samu sauƙin rayuwa a daidai lokacin da suke ɗauke da azumi. Yau kuma mun haɗu ne nan domin ƙaddamar da kayayyaki da kuke gani na kiwon lafiya waɗanda za a raba wa ƙananan hukumomi 23 da ke wannan jiha domin ganin cewa an bunƙasa sha'anin kiwon lafiya a ƙananan hukumominmu. Your Excellency, other distinguished personality, may I now invite the representative of His Eminence at this all-important occasion. He is Alhaji Muhammad Jabi Kilgori. Sir, you are welcome.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Your Excellency, the Executive Governor of Sokoto State, Ahmed Aliyu Sokoto, PhD, FCNA.
The best performing governor of the year 2024, courtesy of the Sun newspaper. That is commendable. Your Excellency, the Deputy Governor, Mr. Speaker, my Lord the Chief Judge, representative and the Grand Kadi, let me, Your Excellency, stand on the already established protocols. Your Excellency, I stand here to represent His Eminence Sultan Muhammad Sa'ad Abubakar, CFR, MNI, the President General of Supreme Council for Islamic Affairs, the Chairman Jama'atu Nasril Islam, the Chairman Nigeria Traditional Rulers Council, the Chairman Nigeria Interreligious Council, and the Chancellor, University of Ibadan. He sent me and directed me to assure you of his continuous goodwill and support for the successful execution of your various laudable programs. He also directed me to commend you and congratulate you for the various achievements you have recorded in the development of Sokoto State that culminated into the various awards which you have received from various organizations as the best performing governor of the year 2024. And he urged me to also request you to keep up the tempo of achievements that you have started and have been so much recognized. He also directed me to assure you of the support and cooperation of the traditional institutions, traditional leaders in the state. You can see all of them are almost here. Some of them have been here for almost 2 hours. They will continue to support, especially in this program of healthcare, where they are chairman of the Ward Development Committees that is responsible for the distribution and administration of this support to the health sector, which you are issuing today. They will continue to do that as they have been doing. He also asked me to urge all those that are going to be in charge of the distribution and administration of these mama kits and drugs to ensure that they do that with the fear of the Almighty Allah, to ensure that only the targeted beneficiaries benefit from this laudable program of bringing these healthcare facilities, equipment that will enhance in reducing maternal mortality and other indices of the state, enhance them. He finally asked me, Your Excellency, to wish you a very fruitful launching of this distribution of mama kits and drugs, and also the continuous protection of the guidance and protection of the Almighty Allah in your efforts to deliver your mandate to the good people of Sokoto State. Thank you. Assalamu alaikum.
بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين: صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان.
That was the representative of the Sultan of Sokoto, Muhammad Sa'ad Abubakar, CFR, MNI, represented by Sa'in Kilgori, Dr. Muhammad Chabi Kilgori. It is now time for us to invite to the podium His Excellency, the Executive Governor of Sokoto State, Ahmad Aliyu Sokoto, PhD, FCNA, ACIT, to deliver his speech. Your Excellency, sir.
ما شاء الله تبارك الله لا إله إلا
Wala haula wala quwwata illa billahi, gwamna sai Ahmad Dan Ali, riƙe gaskiyar ka, ba wani mai ima.
Sokoto. Wala haula wala quwwata illa billahi, gwamna sai Ahmad Dan Ali, riƙe gaskiyar ka, ba wani mai ima.
Sokoto. Wala haula wala quwwata illa billahi, gwamna sai Ahmad Dan Ali, riƙe gaskiyar ka, ba wani mai ima.
Sokoto.
Wala haula wala quwwata illa billahi, gwamna sai Ahmad Dan Ali, riƙe gaskiyar.
Sokoto.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. Your Excellency, my brother and friend, the Deputy Governor of Sokoto State, Engineer Idris Muhammad Gobir, Mr. Speaker, members of the Sokoto State House of Assembly, representative of His Eminence, the Sultan of Sokoto, the District Head of Kilgori, Dr. Muhammad Jabi Kilgori, representative of the Chief Judge, Honorable Grand Kadi, Honorable Commissioners and members of the State Executive Council, SSG, Head of Service and Chief of Staff, Government House Sokoto, Special Advisors and Senior Special Assistants, Local Government Chairman, traditional rulers, religious leaders, heads of security operatives in the state, heads of federal and the state government agencies, our party elders in the state, Ambassador Sahab Isa Gada, Senator Salihu Bakwai Sabon Birni, Colonel Moi Isa retired, and Alhaji Malami Dan Ishai. Our youth leaders, members of the press, peace be upon you all. I feel highly delighted to be with you this evening for the distribution of drugs and mama kits to the 244 primary healthcare centers of our 23 local government areas of the state. This program is part of our modest efforts to boost the health care service delivery for our people, especially at the grassroots, considering the fact that improving the quality of healthcare service is one of our top priorities. Ladies and gentlemen, we have expended the sum of 1 billion naira, 663 million naira, 245,000 naira for the purchase of the following drugs to be distributed in all our primary health centers in the state. The drugs include the essential drugs, artemether and hematonic drugs, under five children drugs, mothers and children drugs, misoprostol And the chlorhexidine gel and mama delivery kits. Distinguished audience, these drugs are purchased based on request by the local government council with a view to sustain our free healthcare delivery in our rural areas. Since we came on board, we have given the healthcare service delivery the attention it deserved because of the strong belief we have that a healthy society is a wealthy society. And as such, we have made healthcare service accessible and affordable to all manner of people. This is done in order to help our people, particularly women, children, and needy. Our aim is to ensure health for all in our dear states. Ladies and gentlemen, we have sustained the free medical care program introduced by our leader, the former governor, Senator Aliyu Magatakarda Wamakko, where our pregnant mothers, their children, as well as the aged across the state receive free Medicare services. This free Medicare program has helped the needy and other vulnerable groups to have access to drugs and other medical services at no cost. This free medical care program has helped greatly in encouraging our rural populace, especially the pregnant mothers, to attend antenatal care. This is in no small measure assists in reducing the cases of maternal mortality and child morbidity in our state. At this juncture, I would like to warn local government chairmen and indeed all other personnel who have direct access to drugs against diversion of these drugs, as government will deal decisively with any local government chairman found sabotaging this effort. I also call on security agencies in the state and local government areas to be vigilant and stop any move to divert these drugs. Similarly, I hereby direct both the Ministry for Local Government Affairs and the Primary Healthcare Development Agency to ensure that no single drug is diverted. Distinguished guests, I want to affirm my administration commitment towards ensuring the welfare of our people at the grassroots. We would continue to come up with programs that would make their lives better. I also want to appeal to people of the state to continue to support government policies and programs so that together we can build a better state that would be proud of. Finally, I have the honor and the privilege to flag off of the distribution of drugs to all 244 health centers across the 23 local government areas of the state. Thank you and wassalamu alaikum.
Ya nuna Alhaji Abu Asa da ɗan gatan Amadu Allah ga Amadu. Alhaji Abu ga Amadu. Ya Allah, Allah huwa Allah ga Amadu. In Yasin dan kulhuwa Allah ga Amadu. Kai dai.
Abokin tafiya ta kuma mai girma mataimakin gwamnan jihar Sokoto, shugaban majalisar dokoki na jiha da membobin shi da ke nan tare da mu, wakilin mai alhorma sarkin musulmi, wakilin chief jaji, grand kadi, kwamishinoni, sakataren gwamnati, shugaban ma'aikata da shugaban ma'aikata a fadar gwamnati, masu ba da shawara da masu taimakawa na musamman, Shugabannin ƙananan hukumomi, iyayenmu sarakuna, malaman addini, shugabannin sassa na tsaro na jiha, shugabannin manyan sassa na gwamnati, shugabannin jam'iyya da ke nan, musamman Ambasada Sabi Isa Gada, Sanata Salihu Bakwai, Kanal Moyi Isa Mai Murabus, Alhaji Malami Ɗan Isha'i, sauran jama'a baki ɗaya, ina muna sallama da gaisuwa ta Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Da sunan Allah mai jin kai mai rahama, ina mai farin cikin kasancewa a gabanku domin yau mu sake ƙaddamar da wasu ayyukan alheri, waton rabon maganganuka da kuma jikukuna da an ka shirya ma dukkanin abin da ake so na karɓar haihuwa ga mazaɓinmu 244 waɗanda ke cikin ƙananan hukumar mulki 23 na faɗin wannan jiha.
Asibiti zai yi ƙoƙari, asibiti wata a ƙauye ko birni zai kawo ci gaba iri, likitoci da magunguna da hawa ne gwamna ya fara yin shiri, kuma ya ɗau mataki a kowace asibitin jiha, ya yi kuri a fannin lafiya kayi wasu.
Wannan shiri wata dama ce da muka ba su domin inganta sha'anin lafiya, musamman a matakin karkara, domin mu ga cewa mun ƙara ba da fifiko ga abin da ya shafi lafiya. Kamar yadda muka sani, sashen lafiya na ɗaya daga cikin muradu na wannan gwamnati. Jama'a maza da mata, mun kashe kimanin kuɗi miliyan 1,663,245,000 domin sau wannan magani. Haka kuma wannan magani za mu raba shi ga dukkanin ɗakunan shan magani na mazaɓinmu 244 da ke faɗin wannan jiha.
Amadu, ka yi aiki su ko su ta hasado. Gwamna da ka yi aiki su ce biliyan don ayyukan su ka bakin ciki. Kara ya Sakkwato cikin shekara 2 yadda wani gwamna bai ba.
'Yan uwana mahalarta wannan taro, waɗannan maganuka da muka saye, mun saye su ne bisa ga buƙatun da muka samu daga shugabannin ƙananan hukumar mulki 23 na faɗin wannan jiha. Tun lokacin da Allah ya ba mu jagoranci na gwamnatin jihar Sokoto, mun mi da fifiko ƙwarai da gaske domin tabbatar da cewa mun inganta abin da ya shafi lafiya, musamman a matakin karkara. Abin da a yunƙurinmu, mu tabbatar da cewa an samu ingantaccen lafiya, kuma an samu magani a dukkanin asibitoci, kuma an samu likitawa domin su taimaka ma iyayenmu mata, yara da kuma mabukata dukkaninsu a faɗin wannan jiha. 'Yan uwana mahalarta wannan taro, wannan shiri shiri ne wanda mai daraja Sarki Yamman Sokoto, shugaban wannan tafiya tamu, ya ƙirƙiro da shi. Ya zama wajibi a gare mu, tun da gwamnatin da muka gada ta yi ko oho da wannan shiri, mu kuma ya zama wajibi a gare mu mu sake farfadowa da wannan shiri. Idan ba ku manta ba, lokacin yakuwan neman zaɓe na yi alwashin cewa da yardar Allah idan aka zaɓe ni, inda dattijo ya tsaya nan zan ɗora.
Gwamnati wata ta kau ba abin da ta yi muna Sakkwato banda cin amana. Ta kashe kowa, ba abin da muka gada sai bashi, hatsi da yunwa. Babu ruwa da wuta garin mu, ko pure water ka sha na rijiya na. Ga shara da ƙazanta ga tituna, Sakkwato ba inda za ka zauna. Babu ayyukan yi, babu kasuwanci, komi yanzu bai gudana. Ya ƙi biyan albashin ma'aikata, kai tir da wanga gwamna. Malamai da ma'aikata da 'yan siyasa.
Mai girma Sarkin Yamma, muna godiya ƙwarai da gaske da waɗannan shirarruwa na alheri waɗanda ka shimfiɗa a wannan jiha ta mai albarka.
Kuma da yardar Allah ba za mu ƙasa a gwiwa ba na ci gaba da farfaɗowa da waɗannan shirarruwa da ka assasa. Haka kuma, kamar yadda muka sani, ba da magani kyauta ga iyaye mata da yara, musamman a karkara, shina taimakawa ƙwarai da gaske domin iyayenmu mata su rinka zuwa awo domin diba lafiyarsu duk lokacin da suke da juna biyu ko bayan sun haihu. Ina mai tabbatar muku cewa gwamnatin jihar Sokoto za ta ci gaba da mai da himma ƙwarai da gaske domin tabbatar da cewa an ci gaba da kula da iyaye mata da kuma ƙananan yara. A wannan gaba kuma ina son in yi amfani da wannan dama in yi jan kunne musamman ga shugabannin ƙananan hukumomi. Ku sani cewa gwamnatin jiha ba za ta amince da duk wani shugaban ƙaramar hukuma wanda zai ƙafa ungulu da wannan shiri ba. Za mu ci gaba da sa ido musamman ga waɗanda ke adda kai ga yin amfani da kuma samar da ajiyar wannan magani. Muna roƙon jami'an tsaro su sa ido ƙwarai da gaske domin ganin cewa waɗannan maganuka ɗin ba a yi amfani da wata dama aka yi abin da aka ga dama da su ba. A nan kuma ina kira ga ma'aikatar kula da ƙananan hukumomi da kuma ma'aikata da ke kula da sashen lafiya mataki na farko su tabbatar da cewa babu ƙwaron maganin da aka ɗauka domin yin amfani da ita ba hanya ta dace ba. 'Yan uwana maza da mata, ina son in ci da shaida muku cewa wannan gwamnati ba za ta yi ƙasa da gwiwa ba na ci gaba da ayyukan alheri a faɗin wannan jiha tamu mai albarka. Ina godiya ƙwarai da gaske da irin haɗin kai da kuma goyon baya da addu'o'in da muke samu, wanda shi ya kai mu ga gaci a wannan gwamnati tamu mai albarka. Za mu ci gaba da hitowa da shirarruwa da dama domin yunƙurin mun ga cewa an samu ci gaban da ya dace a faɗin wannan jiha tamu mai albarka. Za mu gina jiha wadda insha Allah kowane ɗan jihar Sokoto zai yi alfahari da ita. Da wannan jawabi da ni, ina mai ƙaddamar da ba da waɗannan maganuka ga dukkanin mazaɓu 244 na ƙananan hukumar mulki 23 na faɗin wannan jiha. Na gode ƙwarai da gaske da sunan Allah mai jin ƙai mai rahama.
Sokoto mun yi sa'a da gwamnati. Allah mun yi ma godiya, mun samu gwamna mai son mu Ahmadu. Da kirki ka dale Ahmadu, kai aiki su ko su ta hasadu. Gwamna da kayi aiki su ce biliyan don ayyukan su ka bakin ciki. An zaɓe su sun kasa iya da kai cikin jiha sai ɗumumuwa. Kara ya Sakkwato cikin shekara 2 yadda wani gwamna bai ba. Ka kashi biliyan ka tayuka kwami ba su yan bakin ciki. Ka kashi biliyan ka tayuka kwami ba su yan bakin ciki. Ka kashi biliyan ka tayuka kwami ba su yan bakin ciki. Ka kashi biliyan ka tayuka kwami ba su yan bakin ciki. Ka kashi biliyan ka tayuka kwami ba su yan bakin ciki. Igudu kabu wai masu hasadu. Icin gamji baban su Ahmadu ɗan Ali wanda ke sa maza gudu. Ba cutar mu kai ba, aiki ka kai da mun gani gashi nan ƙasa. Gwamnan ƙwarai Ahmad Ali, kai aiki kake yi da fassara. Aiki ka ta gwamna mun shaida kai ba ka satar buhun dala. Aiki ka ta gwamna mun shaida kai ba ka sa. Aiki ka ta gwamna mun shaida kai ba ka satar buhun dala. Wasu sun ƙare gwamnati ba aikin jiha babu ko kwabo.
That was the governor of the state, His Excellency Ahmad Aliyu Sokoto, PhD. We are now moving for symbolic presentation. Jawabin mai girma gwamnan jihar Sokoto kenan, Ahmad Aliyu Sokoto, PhD, FCNA, ACIT. Yanzu za mu je ga gabatar da ko kuma kaddamar da wannan shirin Inda aka zakulo ƙananan hukumomi biyar da za a yi wannan gwaji tare da su. Muna farin cikin gayyatar wakilin mai alfarma Sarkin Musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar, wanda yake samun wakilcin mai girma Sa'in Kilgori, Dr. Jabi, a Dr. Muhammad Jabi Kilgori. Za mu kira ƙaramar hukumar mulkin Raba, shugaban ƙaramar hukumar mulkin Raba, Honorable Yusuf Muhammad Raba, tare da taimakawar mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi da lamuran masarautu, domin su shaidi ƙaddamar da waɗannan. Ga kwamishina nan zai jagoranci inda kayan. Ina shugaban ƙaramar hukumar mulkin Raba? Sai a yi inda.
Ga waƙar kwamishina nan mai nasarar nan, mai hannun kyauta, maraba. Kai kai ta taka, kai ta yaro, an yabawa.
Madadin gwamnatin jihar Sokoto ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna, ina farin cikin gabatar da wannan package na magunguna da kuma kayan ansar haihuwa waɗanda wannan gwamnati ta tanadi ga dukkan mazaɓu wards 244. Muna roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara kawo ci gaba wannan jiha. Muna fatan za ku riƙa wannan amana da mai girma gwamna ya baku da wannan jari da aka sa fannin kiwon lahiya. Wassalamu alaikum.
Muna godiya, mai girma Sa'in Kilgori. Sai mu kira ƙaramar hukumar mulki ta gaba, ƙaramar hukumar mulkin Binji, inda za mu kira Honorable Dikko na Bunkari Jamali, wanda zai zo. Za mu gayyaci mai ba gwamna shawara kan IDPs, Hajiya Maryam Suleiman Dimas, domin ta gabatar da wannan kayan zuwa ga ƙaramar hukumar mulkin Binji. SA IDPs and Resident Communities, Hajiya Maryam Suleiman Dimas, to present to the Binji Local Government.
San a inda kai ka kware ba, ba kwalliya kawa Allah ba, mulkinsa ne ya ɗan gutsura ma.
Sakkwatawa suna bayan ka, Sarkin Yamma, Allah saka.
Kai mai tunanin ba za mu iya ba, ban san a inda kai ka kware.
Please slow down.
In the name of Allah, the most gracious, the most merciful, I present this on behalf of His Excellency, the Executive Governor of Sokoto State, Dr. Ahmed Aliyu Sokoto, PhD.
Thank you, SA. We now call on Yabo Local Government, the chairman, Yabo Local Government, Honorable Abubakar Mohammed Bazar, to come forward and receive his own consignment. We invite Honorable Commissioner, Ministry for Social Welfare and Humanitarian Affairs, Hajia Asabe Balarabe, to come forward and do the presentation. Honorable Commissioner, Social Welfare and Humanitarian Affairs, to present to Yabo Local Government area of the state.
Bismillahir Rahmanir Rahim. On behalf of His Excellency, the Executive Governor of Sokoto State, Dr. Ahmed Aliyu, FCNA, I present these medicines for your welfare and support for the government.
Thank you, ma. We now call on Sokoto South Local Government. The chairman of the area, Honorable Yau Muhammad Danda, please come forward. We invite Chief of Staff, Government House Sokoto, Alhaji Aminu Haliru Dikko MNI, to do the presentation. The Chief of Staff.
Visible Sound Studio.
Mu yaba wa uba, babba na gaba, ko ba haka ba?
Chief of Staff, Chief of Staff, Chief of Staff,
Baban Bashari, baban Farida, baka kunyata ba.
Chief of Staff,
Angon Hajiya a ya tsira, yanzu ku ne a gaba.
Chief of
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Kayan miƙa wannan saƙo a madadin mai girma gwamna, ina son Sakkwatawa su wa kansu adalci, su nuna su ga su fahimci cewa akwai bambancin jiya da yau.
Akwai bambancin jiya da yau. Saboda haka dukan abu ya kammala, an ba da abinci, an ba da kuɗi, an ba da ruwan sha, an haskaka gari, an yi, an yi, an yi, an yi. Allah ya saka mai girma gwamna da albarka, da Allah ya saka mai da alheri. Sannan ga magani, mai girma gwamna ya ce don a kori cuta a cikin jihar Sokoto, da kuma abin haihuwa. Saboda haka mata, kun yi ƙoƙari inda an kai to mun gani. Mai girma gwamna sai da ku gashi ya ƙara ba da abubuwa saboda kulawa da ku da lafiyar ku. Allah ya saka mishi da alheri. A madadin mai girma gwamna, ina miƙa wannan ga shugaban ƙaramin hukumi na Sokoto South don a tabbatar da abu alherin Allah ya kai ga jama'a kamar da girma gwamna ya ambata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Komai ka faɗa ban ga mai musanta maka ba.
Thank you, sir.
Yaro bai gane ba.
We invite the next local government, Tangaza Local Government. We invite the chairman of the area, Honorable Isa Salihu Bashar Kalanjeni, to come and receive their own share. It's my honor to invite the secretary to the Sokoto State Government, Honorable Alhaji Muhammad Bello Sifawa, to do the presentation.
Sauti. Ina wannan? Kunna, kunna wannan. Ibrahim. Ibrahim.
Mai nauyi. Ba shi annata mai nauyi annata.
Hello, hello. Hello.
بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. On behalf of His Excellency, the Executive Governor of Sokoto State, Dr. Ahmad Aliyu Sokoto, FCNA, it is my pleasure to present this medicament purchased on behalf of the 23 local government areas, local government. I'm sure this medicament to the local government will reduce stress to the tertiary hospitals in the state, bringing health to the step of the masses is one of the point agenda we commend for achieving this feat. A madadin mai girma gwamnan jihar Sokoto, Dr. Ahmad Aliyu Sokoto, ina mai farin cikin ba da wannan magani ko kuma magunguna wanda aka sawo a madadin ƙananan hukumomi 23 na jihar Sokoto ga ɗaya daga cikin local government ta jihar Sokoto, Tangaza Local Government. Na tabbatar da wannan magungunan da aka sawo zai rage nauyi wanda aka ɗora mu asibitoci na jiha, manyan asibitoci, don kai magunguna a ƙananan hukumomi, asibitocin ƙauyuka, ba ƙaramin taimakawa yake ga taimaka ma lafiyar al'umma ba. Da wannan kuma kiranmu ga ƙananan hukumomi su ne kada su sa waɗannan magunguna a stores nasu da zuwa, kamar yadda umarnin da mai girma gwamna ya bai, su kafa kwamiti na local government wanda ma'aikatan local government a ƙarƙashin health department da kuma ma'aikata, kamar yadda mai girma gwamna ya ba da umarni, a raba waɗannan magunguna a asibitocin ƙananan hukumomi gaba ɗaya. Kuma idan aka yi wannan rabon, a kawo kasidar rabo ga kwamishinan local government saboda recording na ga yadda aka raba magungunan, shi kuma zai sanar da mai girma gwamna da aka raba waɗannan magungunan. Kuma duka waɗanda suke da haƙƙi a mambobi na a local government, a tabbatar da an sanar da su wannan. Allah ya albarkaci wannan manufar, kuma Allah ya amfanar da al'umma da wannan kyautatawa da tunani da mai girma gwamna ya yi tare da waɗannan ƙananan hukumomi na neman a taimaka ma al'ummarsu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Farar zuciya kuma kyakkyawa na Amadu.
Gwamna mun Dan amanar Baba Alu Gwarzo, aikinka yana tafiya daidai.
Thank you, sir.
Dattijo.
Bello Sifawa.
Mai dattako.
SSG.
Dan boko.
Bello Sifawa.
Kuma mai iko.
SSG.
Gaishe ka.
Bello Sifawa.
Yau ga ɗanka.
SSG.
Garkakka.
Bello Sifawa.
Don gaishe ka.
SSG.
DJ Sansi.
Bello Sifawa.
Ɗan ƙara kiɗa.
SSG.
Mai san jama'a.
Bello Sifawa.
Kuma mai fara'a.
SSG.
Yau babu ba'a.
Bello Sifawa.
Mun yi mubaya'a.
SSG.
Gwarzon namiji.
That was the symbolic presentations of these drugs to 23 local government areas of the state. We are now moving for the vote of thanks. We invite the Algon chairman, the chairman of Tambuwal local government area of the state, Honorable Alhaji Abba Shehu Tambuwal, on behalf of the benefiting local government for the vote of thanks.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Your Excellency, the Executive Governor of Sokoto State, Alhaji Ahmad Aliyu, PhD, FCNA. Your Excellency, the Deputy Governor of Sokoto State, Engineer Idris Muhammad Gobir. Your Excellency, permit me to stand on the orderly of the protocol, please, sir. I stand before you on behalf of 23 local government areas to thank you on your effort that you have brought about significant positive changes in our healthcare system, ensuring that quality medical services are accessible to all citizens of the state. The introduction of innovative health programs by your administration has greatly improved the lives of countless individuals and the families in Sokoto State. Once again, we express our sincere thanks to our young, energetic, dynamic, and the God-fearing governor, Ahmadu Dan Alu, for your remarkable contribution in all sectors and the well-being of entire people of Sokoto State. Your Excellency, this attitude remind me on idiom in lexis and the structure, which says, "Let's burn the candle at both ends of the sides." Your Excellency, may your effort continue to yield positive results and inspire others to follow in your footsteps. You are indeed a true leader. Allah ya biya ka. Thank you. Assalamu alaikum.
Yara ku bani tamburan gamji sha sara.
Abba ɗan Shehu.
Ke gudu sa gudu da ya gagari tsara.
Abba ɗan Shehu.
Kaba a jihar mu yanzu shine aka fira.
Abba ɗan Shehu.
Darakta firamare ba da mai gyara.
Abba ɗan Shehu.
Ina Baba Alin musannata mai raba naira.
Abba ɗan Shehu.
Thank you, DJ.
Ina Ahmadu ɗan Aliyu.
Well, we've just listened to a vote of thanks on behalf of the 23 local government councils who have just been distributed or given mama kits and other drugs to take care of our people at the grassroots. And with that, I would like to inform this gathering that tomorrow, by God's grace, we'll converge here once again to also witness the distribution of textile materials and food items to orphans across the 87 districts in Sokoto State. Time 5 o'clock in the evening. Thank you, everyone. Now? Okay, 4:30, please. As against 5, 4:30, my attention has been drawn. So, 4 o'clock.
So 4 o'clock, please. Let's all be here by 4 o'clock, God willing, tomorrow. Thank you.
Kasimu jagora ne, an yaba duka aikinka, ɗan amana na gwamna Ahmad.
Your Excellency, permit me to now invite the Honorable Grand Kadi for the closing prayers. Akramakallahu.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. Ya Allah, muna tawassuli da sunanka kyawawa da siffofinka maɗaukaka, ƙara taimako mai girma gwamna. Allah ka sanya alkhairi a dukkan al'amuransa, ka taimaki gwamnatinsa. Wanda an kai taro lafiya, Allah ka mai da kowa gidansa lafiya. Allah ka taimaki mai alfarma Sarkin Musulmi, ka ba shawara za ta amfani musulmi baki ɗaya. Allah ka ƙara kawo mana zaman lafiya a cikin wannan jiha da wannan ƙasa baki ɗaya. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أحسن عاقبتنا في أمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Kasimu jagora ne, an yaba duka aikinka, ɗan amana na gwamna Ahmadu, al'umma duk suna madalla. Kasimu jagora ne.
Thank you, DJ. Your Excellencies, other distinguished eminent Nigerians, may we rise for the closing anthem. Thank you very much, Your Excellency. Thank you, everyone.
Agogo sarkin aiki, dukkan sakan akwai manufarka. Dakta Ahmadu Dan Ali, gwamnan jihar mu ka kai jigo. Gwamna da rabin gwamna duka faɗin arewa kowa wanda Ahmadu.
Yawwa. Ga saƙon Aminu Dukku na Ahmadu, Chief of Staff na Government House. Za mu gaida gwarzon gwamna ɗan ɗan Alu makamin yaƙi. Gwamna da rabin gwamna Haji Ahmadu masu 'ya'yan banki. Mai kashi guda gogar ma ba a karo da tsohon zaki. Dutsen Tama mijin Fatima abban Yazidu dogon maiki. Garka kusa na wandan ƙarfe ba a rago da kayan zaki. Ɗan ɗan Alu Saliyu gwamnan jihar mu ka kai zaki. Yawwa. Ahmadu gwamna daɗin kowa. Rugum da rugum sai tsawa. Na ce ku daina yin gaugawa. Ba a karo da toron giwa. Ko wanda ba shi zai zama gawa. Yawwa. Ahmadu gwamna ka kai jigo. Kamfani uban duk shago. Siyasar jihar mu Ahmadu gwamna ka lashe dukkanin wani zango. Gwamna da rabin gwamna kake faɗin arewa kowa wanda. Yawwa. Agogo sarkin aiki dukkan sakan akwai manufarka. Dakta Ahmadu Dan Ali gwamnan jihar mu ka kai jigo. Gwamna da rabin gwamna duka faɗin arewa kowa wanda Ahmadu.
Agogo sarkin aiki dukkan sakan akwai manufarka.
Gwamna.
Dakta Ahmadu Dan Ali gwamnan jihar mu ka kai jigo. Gwamna da rabin gwamna duka faɗin arewa kowa wanda Ahmadu. Agogo sarkin aiki dukkan sakan akwai manufarka.
Gwamna.
Dakta Ahmadu Dan Ali gwamnan jihar mu ka kai jigo. Gwamna da rabin gwamna duka faɗin arewa kowa wanda.
Welcome back from the live telecast. We'll now continue with our regular programs. Stay tuned. The Inspector General of Police has met with senior officers to review the state of security.
We are continuing our coverage of the arrest of Godwin Emefiele.
The Senate has summoned the governor of the Central Bank of Nigeria to properly brief the Senate regarding the state of the economy.
What I will never take is threat.
Let's now bring you more development from Ibadan, the Oyo State capital, where an explosion has taken place. Tell us about this incident.
TVC News, first with breaking news.